Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Girma Ya Faɗi. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke marmarar Road unguwan Shanu suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda wata matsananciyar kunya ce ta kama ni, domin bayan Malam Jiji akwai sauran malamai da ɗalibai da dama da suka ga faruwan al'amarin da ba su ga dalilin shi ba. Ban ko bi ta kan Malam Jiji ba, na yi get abuna ina share hawayen wulaƙancin da Imran ya min a bainar jama'a. Wata zuciya kuwa sai cewa ta yi da ni, ba ya da laifi, ai ba babanki ne ya saya masa motar ba. Anan muka tsaya, yau za mu ci gaba. A caɓa na tara ya dawo da ni gida har cikin gate ya shigo da ni. Lokacin Imran na tsaye tare da wani abokin shi Jabir suna magana. Gaba ɗaya suka juyo suka zubo min ido. Ina lalubo kuɗi a jaka don in ba wa mai babur. Ya ƙara ƙulewa iyakacin ƙulewa da ya ganni na ɗare a bayan mai mashin. Na kula da shi ya kau da kai ya mai da hankalinsa ga Jabir. Yana ta yi masa magana amma shi hankalin shi baya tare da shi. Duk yana kaina ne. Sai da na wuce cikin gida sannan Jabir ya ce, ya nuna ni da yatsansa, wannan yarinyar fa kyakkyawa Imran, yanzu dama kuna da irin waɗannan a gida, ka bar ni ina ta bin ƙadangarin bariki busassu. Ya wani irin juyowa ya tafka mishi harara kamar ya aman zuciyar shi don takaici. Ya ce idan za ka yi wulaƙancinka da rashin kamun kanka ka san inda za ka yi. Ina kake nufi kenan? Ƙannan nawa ma ba su tsira ba. To a hirɗinka wallahi, kuma in gaya maka ba a gidan nan ba, kuma wallahi ka yi kaɗan ka ɓata min ƙanni Jabir. Su ba su san irin wannan rayuwar ba, yara ne. Kada ka sake ko da wasa ka kula su, ka ga hanya fita sai mun haɗu. Yanda ya fitittike yana ta faɗa ko idanuwan shi baya iya buɗewa, duk sai ya ba wa Jabir ɗin ma dariya. Ya ƙara ƙullar da shi da cewa ƙanwarka fa ka ce, ta ina kuma ta zama ƙanwarka wannan balarabiyar haka? Na san Ibtihal da Aziza amma wannan kam ba 'yar gidan nan ba ce, don haka ina kamu babban yaya, kuma ka yi haƙuri, ni ba da manufar da ka fassara ni ba ne nake santa, ina nufin da aure ne. Wayyo Allah na. Ƙarshen ta dai Imran sai shigewa ya gida ya bar shi a nan, don ya san muddin ya ci gaba da sauraron shi za a yi ɓatacciya, amintakar shekara da shekaru za ta zama tarihi. Su Aziza kuwa me za su yi da suka ganni idan ba dariya ba? Ni ma dariyar ce kuma ta kama ni ne ta taya su muka yi tayi sai da muka yi mai isar mu. Na ce ni yau ai na ga abin da ya fi ƙarfi na. Kunyar duniyan nan kam yau na gama jinta. Kin ganni kuwa goye a bayan mai acaɓa sai ka ce wata kai Allah dai ya yafe min. Mama ta shigo tun daga falo take cewa meye dalilin tahowa a bar Zainab ta dawo akan acaɓa. Kuna tunanin in Abba ya ji daga ku har yayan naku ba za ku yi kwanan daɗi a gidan nan ba. Suka yi tsit. Na yi saurin cewa a'a mama wallahi ba laifinsu ba ne. Na bi wata ƙawata ce cikin kwatas ɗin malamai zan anso saƙo sai ba su ganni ba suka yi tahowarsu. Ta ce rufe min baki, ai dama kullum ke a wurinki su ba masu laifi ba ne.
In ban da wulaƙanci, a jira ki mana ko kuwa a nemo ki. Sai a taho a rabu da ke, ni kan ba da ni ba wallahi. Allah zan faɗa ma Abba sai ya yi hukunci hakai, dan Zainab 'yar amana ce a hannuna. In kuma da wani mungun abin ne ya same ki fa a cikin makaranta, shi ma haka za a taho a ƙyale ki? Ganin ranta ya ɓaci ba da wasa ba, gaba ɗayanmu muka shiga bata haƙuri kar ta gaya wa Abba har da hawayenmu. Ta ce, to gaya min gaskiyar dalilin tahowa a barki, in ba haka ba babu makawa sai na gaya wa Abba. Na ce wallahi laifi na masa. Ta ce shi waye? A sanyaye na ce da ita yaye ɗin. Ta zaro mini ido ta ce laifin me kuma? Hantar ciki na ta kaɗa, wani fitsari ya ƙulle min mara, ban san takamaiman abin da zan ce ba. Ai laifin da Zainab ta min mama, ke ma in kika ji sai kin hukunta ta. Gaba ɗayanmu muka juya muka dube shi, yana bakin ƙofa bai shigo ba, hannunsa na dama dafe a ƙofar, fuskar shi babu alamun wasa a ciki. Ya ce, mama, Zainab ce mai rubuta jarabawa, su Iftihal su kuma su kwafe. Da ne magana suka mai da ni sha-sha-sha, har wata gadara suke yi, wai ai malaman duka samarinta ne, ba abin da za a yi masu. Yanzu kamar 'ya'yan VC a ce suna aikata exam malpractice, wato satan amsa, wai kuma har suna gaya min har bencin su malaman suke rubuto musu su kawo musu. Shine yau na ce bari dai in je in gane wa idona abin da ke tafiya a makarantan. Wallahi mama, akan idona Zainab zance take yi da maza, har layi ake yi a kanta. In wannan malamin ya wuce sai wancan malamin ya zo, wani kuma har da kwaso kuɗi a aljihu wai zai bata. Sun fi rabin awa a tsaye, duk ina tsaye ina kallon ikon Allah. Can kuma ba sai na ga an nufo ni ba, ko me za a ce mun oho. Na ga wannan rainin hankalin da ake yi min yayi yawa, ko bata san ni ba, ai gaba nake da ita, ya dace ta nuna ta san girma na. Amma wallahi yarinyar nan kaman wani direbanta ne ya zo, kamar bata san da tsayuwata a wurin ba. Kawai sai na ja mota na na barta a nan, don wallahi da na biye wa zuciyata a lokacin dukan ta zan yi. Mama ta samu kujera ta zauna tana kallon mu, tana kaɗa kai cikin mamaki. Duk muka yi tsuru-tsuru. Bayan ni da ciki na yake ta faman kartawa, na soma kukan da na sani da haushin Imran. Mama ta ce, da gaske ne Zainab abin da nake ji? Ke da nake yaban ki sallah zaki biyo waɗannan shashashen ki kasa alwala? Ni dai ba abin da nace sai ki yi haƙuri don Allah mama. Ta ce ai ba zance in yi haƙuri ba ne, zance ne na hukuma. Babanku malamin makaranta ne, waɗanda suka saka dokar duk wanda aka kama da satan amsa a kulle shi shekara 5 da tara mai tsanani. Su kuma malaman naku, ko in ce samarin naku, kora ne daga gwamnati. Ku sani Bindawa furofesa ne da bai da wasa akan harkan ilimi da ci gabansa baki ɗaya. Ku bar ganin ku 'ya'yan cikinsa ne, wallahi ɗaure ku zai yi har sai igiya te rara. Idan kowacenmu ya raina fata, ya yi nare-nare, ƙiris ya rage hawaye ya zubo. Cikin tashin hankali na so mu yi mata rantsuwar wallahi ban taɓa kufar abin da suke bani ba. Su Ifti ne, su kuma suka ce wallahi ba su ake kawo wa bani ce. Karɓa kawai suke yi don su miƙo min, amma ba don su kwafa ba. Imran ya juya mana baya yana ta faman dariya. Mama ta ce sai magana ta biyu kuma, tunda duk aure kuke so, to ku yi haƙuri ku ƙarasa jarrabawar ku. Yaya shi sunan mai son Zainab ɗin da suke rabin awa suna magana? Ta juya ga yaya Im ya ce mata, na ji suna ce masa Malin Jiji. Ta ce in ma ji an ji ne, ni dai babu laifi, za mu tura masa ya fito da zarar kun ƙare karatunku sai mu sha biki. Ke kuma Ibtihal, dama ba tun yau ba Shehu direba yake son ke, tun kina ƙarama. Auren naku zai fiye mun kwanciyar hankali. Ni da Ibtihal muka so mu share hawaye kamar mu mutu don baƙin ciki. Ta dawo kan Aziza ta ce, saura ke 'yar kwalisa, Lawal wannan yaron na gidan Malam Ali ɗan ɗakin Inna Rakiya, na yaba da hankalinsa, kashi da haƙuri, na tabbata zai yi haƙuri da iyayenki. Don haka zan yi wa Abba magana da daddare idan ya shigo, ya sanar da Malam Ali ɗin duk a haɗa ku a aurar, in ce ko shi kenan.
Ta miƙe tana shirin fita, Yaya Im yana take mata baya yana ƙara ziga ta, wai hakan da ta yi shine daidai. Gaba ɗaya muka bi ta muka rungume ta, muna kukan da ba mu shirya ba. Na ce wayyo Allah mama ki yi min rai. Wallahi yau ne kawai na taɓa sauraron Malam Jiji a rayuwata, wallahi ki je ma makarantar ki tambaya. Da ƙyar da su goshi mama ta fasa niyyarta ta faɗa wa Abba, amma ta gargaɗe mu ta ja kunninmu, su suka rantse mata ba za su sake kwafar amsar ba. Ni kuma na rantse ba zan ƙara kula Malam Jiji ba, sannan ta ƙyale mu. Amma kam a ranar mun ɗanɗana kuɗar mu, mun ga tashin hankalin da ba mu taɓa gani ba. Barin ni da na tsani a zo a ce da Abba Baba Sa'idu ga laifina. Cikin dare duk su Aziza sun yi barci, amma ni kwance nake bisa filo ina ta birtar littattafai na. Ba sai na ji filo na na wata irin girgiza ba, vibration. Sam ni na mamanta da wani abu wai shi waya da na tusa shi a cikin filona. Na wance kalar da littattafai na, na yi zaune dirshin a tsakiyar gadona. Ina ta raba ido don fahimtar inda ƙarar ke fitowa. Kafin in nutsu in fahimci daga cikin filona ne ƙaran ke fitowa. A sannan ne kuma na tuna da wayar da Yaya Im ya raba mana da safe. Na miƙa hannu cikin sanyin jiki na zaro ta a lokacin. An ɓoye lambar mai kiran bayan ma ni ban shigar da sunan kowa ba cikin wayan. Cikin gajiyayyiyar murya ya ce da ni, "Hello?" Sassanyar ajiyar zuciya ya yi ta cikin wayar kawai, amma bai yi magana ba. Na sake cewa hello, wannan karan a zafafe na faɗa, nan ma shiru kuma babu kowa a kan layin. Wani haushi ya taso min, ina niyyar kashewa, na ji ya ce, "Zainab, ke ma baki barci ba?" Magana yake kamar baya so ko an tilasta mishi yinta. Na ce a raina, yau na ji ikon Allah. Ka kira ni ina zaman zamana sannan ka yi min iko. A fusace na ce masa, wai waye ne? Murmushi ya yi duk da ban gan shi ba. Na jiyo sautin murmushin nasa har cikin zuciyata. Muryarsa kamar na mai fama da mura ya ce min, don Allah ki yi haƙuri da abin da ya faru ɗazu. Komi da na yi, na yi ne saboda kishinki. Na san kuma ba ka kishi sai akan abin da kake so. Tsaki na yi da ya katse shi gabanin idasa tatsuniyar shi, amma haƙiƙa na yi mamaki. Ji na yi kamar ba daidai kunnuwa na suke jiyo min ba. Anya Imran ne? Ni fa har yanzu ban san wa ke magana ba, saboda a sani na ban ba kowa lambata ba. Sannan me aka yi min ake bani haƙuri? Da ƙyar idan ba wrong number aka kira ba. Cikin zafi ya ce da ni, sanin cewa baki baiwa kowa lambar ki ba ne zai sa ki san da wa kike magana. Na yi mamaki da yawa akan ki Zainab, tun dawowata na kuma ci gaba da yi har yanzu. Na ga sauyin abubuwa da yawa cikin ƙwayar idanuwanki waɗanda a da ba su ne ba. Na ga sauyuka da dama waɗanda da ba su ne a tare da ke ba. Ban san yaushe kika koyi baƙaƙen halaye masu kama da wulaƙanci ba, waɗanda a gaskiya ni ba zan iya jurar su ba. Idan kuma kin ce haka za ki ci gaba, to wallahi zan fito fili in faɗa wa kowa a gidan nan abin da muke ciki. Na yi murmushi marar sauti na ce masa, Malam, kuke ciki kuma kai da wa? Ni na ji sunana daram a bakinka, amma ni har yanzu ban san da wa nake magana ba, kuma Hausarka ba na fahimtar ta kwata-kwata, don Allah ka je ka koyo Hausa. Daga haka na kashe wayar na tsaki, amma a zuciyata ina jinjina namijin ƙoƙarina. Da safe da na buɗe wayar, saƙo ne na fara cin karo da shi daga gare shi kamar haka. Rashin sauraro na da kika yi a daren jiya shi ya nuna kin fara sanin kanki Zainab. Na yi tsaki na ce a raina, lalle ma yayi Im ɗin nan ya ga walle na da yawa, har yanzu bai san wace ce Zainabu Abu ba, bai san wace ce Abun Faruk, Abun Baba Sa'idu ba, bai san wace ce kyautar Allah, kyautar Inna Rabi ba. Ko da wasa washe gari bai yi gigin bin makaranta ba. Na fassara hakan ne da rashin son haɗuwa da su Malam Jiji. Yammacin ranar mun dawo kamar kullum a gajiye. Na ga wata baƙuwar mota mai tsananin kyau a ƙofar gidanmu. Ni ce na fara shigewa cikin gida saboda sun tsaya amsar saƙon mama a hannun mai gadi. Ashe da rabon zan yi mungun ganin da ban taɓa yi ba a rayuwata. Na sa kai a barandan da ke tsakanin cikin gida da baskwata.
Wani lafiyayyen ƙamshi ne ke dukan hanci na tun daga soron farko. Ina iya jiyo shashshekar kukan mace ne, ashe mami ce. Ta juya masa baya tana kuka, shi kuma ya ɗora hannun shi bisa kafaɗinta zai juyo ta ta dube shi. Fuskar shi cike da yanayin damuwa, yana yi mata magana ƙasa-ƙasa. Kallo ɗaya ne musu na ji zuciya ta ce ke neman faso allon ƙirjina saboda wani mungun kishin matar nan da Allah ya ɗora min. Wani maƙoƙo ya zo ya tokare ni. Da gudu na ƙarasa cikin gida, na shige ɗakinmu, na faɗa banɗaki ne ta kuka na har Allah ya gajishe ni. Ina jin wayar da ke cikin filona yana ta faman ƙara har ta gaji ta tsinke don kanta. Ba ni na fito ba sai da alolar sallar magariba na dasa da sallah babu sassautawa domin tursasa zuciyata fidda Imran a cikinta. Na tabbata na faɗa matsananciyar soyayyen Imran da harshen da ba zan iya bayyanawa ba. Kishinsa nake ji kamar in sa bindiga in harbe mami. Duk da ya faɗi ba son ta yake yi ba, sai dai ni kaina na san ba ƙaramin yaudarar kaina nake yi ba. Haka shi ɗin ba ƙaramin raina min hankali ya yi ba. Da yake gaya min wasu maganganu na yaudara masu nuna min mai mace kamar Mami Abdulhadi zai taɓa dubar ƙaramar alhaki kamana da ke tutiya da bazar babansu da sunan so a duniya. Waya kam ya yi ta har ya gaji kamin ya turo saƙo misalin ƙarfe 10 na dare. Ki ɗauki waya ki ji abin da zan ce miki. Rashin ɗaukar wayarki ba shi zai bai ƙarasa ba sannan ya sake kirana wannan karan bayan kashe wayar da na yi har buɗe ta na yi na zare layin na sanya ta cikin durowa. Muna kalace da safe duk mun yi shirin tafiya, zuwan Shehu kawai muke jira. Ya turo ƙofar ɗakinmu ya shigo, da alamu daga barci yake, babu alamun wasa ko ƙanƙani a tare da shi. Idanun shi sun ɗan tasa alamun rashin wadataccen bacci a daren baki ɗayansa. Su duka Aziza da Ibtihal suka gaishe shi, ya amsa ba tare da ya dube su ba, idanuwan shi na kaina. Ya ce, ya yi kyau, kuma abin da kika yi kin cancanci a baki lambar yabo, sai dai kar ki manta, kina wahalar da kanki ne kawai a banza Zainab, wannan ba zai fishe ki komai ba, gara ma ki fito fili ki nuna musu abin da kike ɓoyewa. Amma ni babu gudu babu ja da baya Zainab. Na faɗa a gaban waɗanda kike rainawa hankali cewa ina son ki, ina kuma matuƙar son ki. Na rintse idanuwana da ƙarfi, wani sanyi ya ratsa zuciyata tare da yin wata irin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya, amma na kasa buɗe idanuwana. Babu shakka yayi im yayi mun bazata, ya shammace ni, ya kuma gigita ni. Na rasa da idanun da zan buɗe in dubi su Aziza. Wata irin kunya da nauyinsu da ban taɓa ji suka taru suka yi min mayafi. Na bushe a zaunen da nake. Su Ibtihal su ma bushewan suka yi a zaune kamar sassaƙaƙƙun gumaka. Cikinmu babu wanda ya san fitar shi, sai buɗe ido muka yi muka gan mu cikin mota, direba ya ja, ko uffam babu wanda ya yi ƙoƙarin cewa a cikinmu. Sai me? Mun fito shan iska kenan muka ga motar Yaya Im a ƙofar ofishin firinsifal. Aka aika in zo. Wani irin ƙulululu cikina ya bayar, ban san sanda na tsuguna a ƙasa ba, na dafe cikina da ke hargagi. Ita kanta Ibtihal a tsorace take, don dukkaninmu mun yi tsammanin ƙarar malamanmu ya kawo da Aziza ta ce suna ba mu amsa. Na shiga na tarar ashe ba a nan gizo ke saƙar ba. Zuwa yayi akan makarantar temin iyaka da Malam Jiji da ke cewa yana sona domin ni matar shi ne, an ɗaura mana aure tuntuni. In ka kalli fuskar nan mai ban sha'awa ta Yaya Im ta juye gaba ɗaya da wani matsanancin kishi zuwa wani mutum daban mai zuciya da razanarwa. Na yi hanzarin ɗaga ido na dube shi, ina tambayar shi dalilin shi na yin mun hakan. Wata irin harara da ya jefe ni da ita babu shiri, na dukar da kaina ƙasa, na mai da bakina na ɗinki, na kasa cewa komai. Firinsifal ya bashi haƙuri, ya kuma tabbatar mishi za a tsawatar don wannan dokan makaranta ce dama. Shi kuwa Malam Jiji an yi neman duniyan nan cikin makaranta ba a gan shi ba, ya gudu tun da ya ga motar Yaya Im ya tsere don bai san yau da wacce ce ya zo ba. Na cika ne fam na fito ina haɗa hanya saboda takaici.
Wai me Imran ke nufi da ni ne? Ya hana mun kurɓar ruwa a duniya ko menene? Saboda kawai ina zaman cin arziki a gidansu. Ya sa ni cikin wani hali nan matuƙar kunyar su Aziza. Ban fita daga wannan ba, ya zo ya lanƙaya mun auren da Allah bai lanƙaya mun ba. Inda na gode Allah, daga Aziza har Ibtihal babu wanda ce min tambayar ko ɗaya, domin dai su yara ne natsatsu kuma wayayyu da ba su fiye mai da hankali akan abin da bai shafe su ba. Na dawo gida ina ta fushi, da daddare kowa yana falo amma ni na kasa fitowa. Gani nake yi kamar su Aziza za su faɗa wa kowa abin da ke tsakanina da yayansu. Na ji ni duk na zama wata bare marar gaskiya kuma munafuka. Ban san da hawaye ya zubo min ba, na sa bayan hannuna ina sharewa. Duk da haka Imran na nan liƙe a zuciyata. Haka komi da yake yi baya bani haushi illa wannan abin da ya min cikin su Aziza da ya hana ni kurɓar ruwa cikin gidan nan gaba ɗaya, duk da na san ba halayyarsu ba ce faɗar abin da ba a tambaye su ba. Shi ɗin ne dai ya shigo, Ibtihal na biye da shi ya ce, "Kin ganta ko? Abin da na gaya miki kenan, saboda na ce ina son ta a gabanku. Ta bi ta takura wa kanta, ta hana kanta saƙat. Ni ma ta hana mini. Tun da na zo gidan nan Ibtihal, antin nan take bata bar ni na huta ba, sai gara ni take yi kamar wani gare-gare ko kuwa juya ni take yi kamar waina a tanda. Ban san me take nufi ba, ban san me take so in mata ba da zai nuna ni Imran mai santa da ƙaunarta ne. Na yi duk iya ƙoƙarina na ta saurare ni amma ta ƙiya. Wayar da na kawo domin ta, ta rufe ta toshe duk wata kafa da zan bi in nuna mata manufata ta alkhairi ce a tare da ita." Ya sami gefen gadon da nake zaune ya zauna, ya kai hannu ya ɗago haɓata, ya ga yadda hawaye ke gudu a fuska ne ya ce, "Jibi ki ga Ibtihal, shin dama ƙaunar da kuke wa Anta Abun na ƙarya ne da take shakkar ku? Saboda ni dai na san in dai so ne Zainab tana so na ba tun yau ba, tun san da ta fara ƙirgan dangi take so na, balle kuma yanzu. Dama so nake yi ku yi karatu, kuma an ƙare, ba sai aure ba Ibtihal. Yau shekaru ɗaiɗai har uku ina rainon Zainab a cikin raina, ina addu'ar Allah ya bani tsawon ran da zan ga ƙurewar karatunku, in fiddo burin zuciyata na son mallakar Zainab. Ki taya ni roƙon Zainab ta amshi ƙoƙon barata ko na samu nutsuwa a rayuwata, ita ma ta samu damar ƙarasa jarrabawarta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma me ya amfanin wannan hali da take neman jefa kanta?" Na matsa can gefe na takure cike da wata sabuwar kunya kamar in ɗaura hannu a kai in ce wayyo Allah na. Ibtihal ta yi tsaki ta ce, "Ke ma dai dan Allah Anta Abu, me haka kike ta yi sai ka ce wata baƙauya jahila? Mu fa ba tun yau ba mun san yayi Im yana son ki, har amanar ki yake bamu in zai tafi. To me wannan mummuken da kike yi mana sai ka ce baki yarda da mu ba? Kina tsammanin za mu so yayin Im ya auri wata fiye da ke ne? Kin yi kuskure wallahi. Ko ita Aziza da take yawan yi miki zancen mami, ina tabbatar miki dan kawai ta ga hawayenki ne da kukan da kike yi mana cikin dare. Kin ɗauka barci muke yi ne?" Ta fita fu tana ta faman dariya. Na juya na harari yaya Im da idanuwana da suka kaɗa suka yi jajawur. Ya rausayar da kai cikin yi min wani irin kallo mai nuna cewa eh, abin da yake faɗi da wanda ‘yar uwarki ke faɗi haka yake har zuciyarsu. Cikin kuka na ce masa, "Don Allah mai yasa kai min haka yaya Im? Ni da bakina ka taɓa jin na ce ina son ka? Wannan ma ai sharri ne yaya Im, kuma wallahi sai Allah ya saka min." Wata irin dariya ya sake yana kallo na. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda soyayyar Imran da Zainabu Abu zai kasance. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmarar Road Unguwan Shanu Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.